Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 52 na marubuciya Bili Esfari, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Tun da ta fara magana, Rashida ta daskare a inda take tsaye. Shin anya maganganun da Gwaggo take faɗa gaskiya ne kuwa a'a? Ko kwankwanto ta shiga yi akan cewa Habibin nata zai iya tafiya a cikin yanayin da ake yi na ɓatanta kuwa? Ina, hakan ba zai yiwu ba. Ta ba ma kanta amsa haɗe da miƙewa tana goge hawayenta. Dole yau sai ta haɗu da mijinta, ko da hakan na nufin za a raba ta da numfashinta ne. Dole ta karyata ɗaya zuciyar ta da ke neman gasgata kalaman da Gwaggo ta faɗa mata. Ɗakin da nan ne aka bata ta shiga, ta ɗauko mayafinta da sauri ta nufi ƙofar fita da gidan. Ko ta halin kaka yau tana da buƙatar zuwa ta haɗu da masoyinta kuma mijinta. Sanda ta fara yi gudun kada a ganta a hana ta zuwa, har ta isa bakin ƙofar gidan. Tana fitowa ta ci karo da Fatima a ƙofar gida, ita da yararta kata. Cikin farin ciki Fatima ta rungume ta tana faɗin, "Yar halak, ina zaki je ne? Ko ke ma kin yi kewar tamu ne kamar yadda muke yi?" Ganin yadda idanuwanta suka yi jaje saboda kukan da ta yi ya sa Fatima cewa, "Subhanallahi, maman boy, me yake faruwa?" Haka ya sa da ta fitowa daga cikin motar yana kallon ta haɗe da ƙoƙarin rufe murfin motar. Ƙarasowa wajen siye kafin ya ce, "Maman boy, lafiya?" Yana suka ga ta sake fashewa da wani kuka ya sa Fatima riƙo hannunta za ta shiga cikin gidan da ita. Da sauri ta ja da baya tare da turjewa. "Dan Allah uncle, ko kai ne na ga ya Nuruddin. Ina son ganin sa, ina son na haɗu da shi, amma su babba sun ki amincewa." Kamar ya Rashida da ta Nura ya tambaye ta cikin rashin sani. "So suke yi su raba aurena da shi uncle, kuma ina son mijina, ba shi da laifi akan abin da ya faru. Amma ga baki ɗaya sun kasa fahimtar hakan. Dan Allah ko so ɗaya ne ku taimaka a karo na biyu. Ku haɗa ni da mijina kamar yadda ka haɗa ni da iyayena." Magana take yi tana kuka haɗe da haɗe hannayenta waje ɗaya. Alama yau Fatima da su shiga mota, sannan ya juya shi ma ya shiga haɗe da tayarwa. Hannunta Fatima ta riƙe ta buɗe murfin mota. Ta sa ta ciki sannan ta rufe, ita ma ta shiga, ya ja motar suka bar ƙofar gidan. "Ina muka nufa?" Ya tambaye ta a daidai lokacin da suka nufa hanyar ficewa daga garin. Bebeji ta bashi ya amsa a taƙaice tana goge hawayen da suka zubo mata. Tafiya mai ɗan nisa suka yi kafin su iso ga baki ɗayansu, babu wanda ke cewa da ɗan uwansa kala. Tuki yake yi da hannu ɗaya, hannu ɗayan kuma ya aza shi saman tagar motar, ya riƙe haɓar shi. Ita kuma Fatima sai faman jujjuya kwalin wayar da ke hannunta take yi, wacce dama ita ce dalilin zuwan nasu saboda kewarta da ta yi mata yawa. Kullum cikin zancen ta ita da Little ya sa da ta siyo wa Rashida wayar don su dinga gaisawa. Sai gashi sun tarar da ita cikin wannan halin. Bini-bini take jiwa ta kalle ta cike da tausayi kafin darta ya miko mata wayarsa. "Saka min lambar yaya Maryam." Ta bawa ta yi ta fara yi har ta kai ga lambar yaya Maryam da ya sebin da yaya Maryam ta Kano, ta kira ta. Bugu ɗaya ta daga, muryar ta hargitse. "Darta, na'am, an wuni lafiya?" "Lafiya kalau, yanzu nake zancen kiran ka, na nemi Rashida sama ko ƙasa na rasa saboda na yi mata faɗa." "Karki damu, tana tare da mu, dama shine kiran da na yi miki." Turka shi, amma wannan yarinya an yi shashasha. Shine za ta fita fi sabilillahi ba za ta faɗa min ba. Gabaki ɗaya duk ta fita tayar min da hankali. Ki yi haƙuri, bata kyauta ba gaskiya, amma yanzu nan zan dawo tare da ita insha Allahu. Kasancewar akwai cikakkiyar yarda a tsakanin su yasa bata damu sosai ba. Duk da abin ya bata mata rai. Asali ma gabaki ɗaya ranta bai kawo mata cewa Rashida za ta yi tunanin zuwa ta haɗu da Nuruddin ba. Balle har ta kai kanta garin nasu. Ko da suka yi so an gama sallar isha'i suka samu gefen wani shago suka yi fakin. Fitowa ta cikin motar, su ma suka biyo bayan ta har suka iso inda za a iya hango gidan. "Ina ne gidan Rashida?" "Wancan uncle," ta faɗa tana nuna gidan da yatsa. "To mu je ko?" "A uncle, ba zan iya ba, kawai ni shi kaɗai nake son na haɗu da shi." "Bari to na je na sa a yi min sallama da shi," ya faɗa tare da tunkarar gida. Tsaye kawai take, duk kafafuwan da sun yi sanyi, tana jin tamkar ba nata kafafuwan ba, sai kallon unguwar take yi. Kafin ta hango Yusuf da ya nufo inda suke gefen wani tsoho da ke sai da kalanzir. "Lado, a bani kalanzir na ₦20." Yusuf dan gidan yayansa Nura, wai ina ya shige ne? Kwana biyu na daina ganin sa. La ashe Lado baka san ya je ƙasar waje ba. Kai Yusuf, ka ce wallahi wallahi Lado da gaske nake yi. Kai Allah ban yarda da kai ba. Shi Nuran da Shi Nuran dan mahaukaciya ne da zai bar ƙasar bayan matarsa da tsohon ciki ta bata, sai ka ce wanda bai damu da ita ba. To ni ka bani kalanzir ɗina kada inna ta dake ni. Ai sai ka tambayi mutane ka ji. Yana can ya je karo karatunsa. Turka shi, amma gaskiya bai kyauta ba. Kukan da Rashida ke ƙoƙarin dannewa ne ya ci ƙarfin ta haɗe da ƙwace mata. Da sauri Yusuf da ya mika hannu zai karɓi kalanzir ɗin da Lado ya miko masa, suka ɗago kai tare don jin kukan da suka jiyo a gefen su. Ya Allah, ke baiwa Allah, lafiya kuwa? Lado ya faɗa haɗe da sakin kalanzir ɗin yana kallon Fatima da Rashida da ke tsaye, hasken kwan shagon na dalle su. Daga hannu Yusuf ya shiga nuna ta don fuskarta ba za ta taɓa ɓoye masa ba a duk inda ta shiga. Kasa magana ya sai faman ja da baya yake yi. Ja da baya yake yana faɗin anti anti, sai ruga guje bar wajen haɗe da nufar gida yana kwalawa su babba kira. Babba babba, ga anti ta dawo. Abinda Yusuf ke faɗa kenan har ya isa bakin ƙofar shiga gidan. Kar ya ci da mayafin nasa, wato Babba Ali, shi da Tanura ke ƙoƙarin barin wajen. Fuskar sa a cunkushe, babu alamun walwala tare da ita. Kaɗan ya rage Yusuf ya faɗi ganin kallon da Tanura yake yi mai. Ya nufi inda su Rashida suke da sauriyar hannun Baffa Ali yana jan sa da nufar inda ya gansu Rashida yana nuna masa wajen da hannu. Gabaki ɗaya Yusuf ya ruɗe, ya manta da cewa ba mayafinsa ne ya kamata ya san da dawowarsa ba. Baffa Ali kuwa bisa bin sa yayi har suka isa wajen Lado mai kalanzir. Lokacin kuwa su Rashida sun bar wajen saboda irin amsar da Nura ya zo musu da ita. Lado, ina anti? Kai Yusuf, wace antin kuma? Haba Lado, a nan fa na banta ita da wata mata nan wajen. Ya kare magana yana nuna masa inda suka tsaya. Aho, na ga sun biyu wani mutum, Lado ya faɗa yana ɗaure ledar da ya zuba wa wata yarinya kalanzir. Da gudu Yusuf ya bi hanyar Baffa Ali, shi ma ya bi bayansa don ya tabbatar da hakan. Suna kawowa su Rashida na ƙoƙarin shiga mota ya shiga kwala mata kira. Anti anti! Jiyawa ce tana goge hawaye har ya iso wajen. Da sauri Baffa Ali ya buya bayan wani kango yana hango su dan kada ta gan shi. Anti, ina zaki tafi kuma? Ki zo mu je gida dan Allah. Ya Nura yana son ganin ki, shi da su Babba da Inna Bilki. Kowa ma na son ganin ki, mun yi kewar ki sosai. Dan Allah ki zo mu je, kin ji anti? Yusuf, me zan je in yi a gidanku bayan wanda na zo dan shi gabaki ɗaya ma ya bar ƙasar? Zan tafi kuma ba zan sake dawowa gidanku ba, ta faɗa tana kuka tare da juyawa za ta shiga mota. Rike hijabin ta shi ma yana kuka ya ce, a'a anti, muna son ki, dan Allah kada ki tafi. Hannun da ta sa ta cire hannunsa daga rikon da yawa hijabin ta, sannan ta fada cikin motar da ta Nura ya ja suka bar wajen. Kuka Yusuf ke yi kamar ransa zai fita, haɗe da nufar hanyar zuwa gidan Babba. Da sauri Babba Ali ya fito daga maɓoyar da ya shige, ya tare gabansa haɗe da kamo hannunsa. Kai Yusuf, ina zaka ji ne a cikin daren nan? Ya tambaye shi haɗe da ɗaure fuska yana kallon sa. Cikin shashshekar kuka ya ce, gidan su Babba zan je. Ka je ka yi uban miya can, zan je in faɗa masa anti ta dawo amma ta tafi kuma ta ce ba za ta sake dawowa ba. Sai da ya sakar masa wani mugun rankwashi a kasan ne ya ce, to uban waye ya aike ka? Idan antin ta dawo kanwar uwarka ce ko ta ubanka da zaka je ka sanar da su? Tunda ta ce ba za ta kuma dawo, to me naka a ciki? Kokarin buɗe baki yayi dan ya bashi amsa, sai kuma ya saurin rufewa da hannunsa sanadiyar yanda ya murde masa kunne, haɗe da cewa kar ka sake in ji ka fidda wannan maganar waje. Ka ji na faɗa maka, in ba haka ba inda ya Hauwa ta batar da ta bata, kai ma haka zan sa a batar da kai. Kaga shikenan ba za ka sake ganin kowa naka ba, wataƙila ma ka mutu ga baki ɗaya a wuta. Shashashan yaro kawai. Har ka manta a kanta aka je aka kulle mu ni da mahaifiyarka, babu kala azabar da dukan da ba mu sha ba a hannunsu da hannun 'yan sandan nan ta dalilin ta. To bari ka ji, idan ka sake na ji wannan magana a bakin wani sai na yi maka dan banzan doka, kuma wallahi ka daina cin abincin gidana kenan har ka mutu. Shegen yaro da ban san halin waye ɗauko ba. Maza ka wuce gida kafin in ji maka ciwo. Sosai Yusuf ya tsorata da jin kalaman da babbansa ya faɗa masa, don haka ya nufi gida yana kuka kamar ransa zai fita. Kasa shiga ɗakin mahaifiyarsa ya koma a saman baranda ɓangaren siya Nuruddin da ke rufe, ya haɗa kai da gwiwa yana ci gaba da kukansa. Tun ƙarfe 8 yake zaune wajen yana kuka har wucewa 10:30 na dare. Kankace meye tuni zazzaɓi ya taso masa, ya fara rawar sanyi. Inna Bilkisu ce ta fito za ta zagaya ban ɗaki ta gan shi a wajen a kwance. Ta ce, kai Yusuf, lafiya ka zo nan ka kwanta, ko sanyin wajen nan baka ji? Maza tashi ka wuce ɗaki kar mura ta kama ka. Ba tare da ta tsaya sauraron amsar da zai bata ba ta wuce ban ɗaki don yin lalurar da ta fito da ita. Ko da ta dawo Sai ta tara har lokacin yana a wajen kwance, ko motsa bai yi ba daga inda ta bar shi. Ikon Allah, wai baka ji me nace maka ba ne Yusuf? Ta faɗa tare da karasa wajen tana ɗago shi. Yanda ta ji jikinsa da zafi sai faman rawar sanyi yake, yasa ta saurin goma shi a jiki tana tattaɓa kan shi. Subhanallah Yusuf, dama baka da lafiya shine ka zo nan ka kwanta. Dago kan shi yana ƙoƙarin yi mata magana sai ga Baffa Ali ya shigo, shi da Baffa Usman. Ai yana ganin haka da sauri ya karasa wajen yana faɗin, kai Yusuf, me kake yi a wajen nan? Ko munafunci ne kai ma zaka koya? Ya faɗa yana kallon su. Inna Bilkisu na jin haka ta cire Yusuf daga jikin ta haɗe da zaunar da shi saman baranda. Ta nufi inda mijinta yake tsaye yana jinjina irin kalaman da ɗan uwansa ke alakanta iyalinsa da su. Shi ko Baffa ya ja hannun Yusuf har yana neman faɗuwa yana faɗin, wannan yaron an yi mai kunnen kashi. Ina da ka san abin da na ce maka shine zaka zo nan ka saki baki don rashin jin magana. Haɗe da jefa shi saman gadon su bayan sun shiga ɗaki. Darta kuwa banda tunanin kalaman da Babba ya faɗa musu babu abin da yake yi. Wannan wace irin rayuwa ce muke ciki a duniya, wanda ma ka yarda da shi lokaci ɗaya sai ya sauya maka. An cuci yarinya kuma an kala mata shari'a. Iya sanin sa in dai zai tuna Rashida ta faɗa masa cewa mahaifin mijinta na ƙaunarta, amma sai gashi maganganun da ya faɗa masa a kanta sun sha bamban da irin kalaman da ya dace a faɗa ga wanda ake so. Sai ta madubin yana kallon yadda hawa yake tsiyayowa daga cikin idanuwanta da ke rufe, ya saki wata irin ajiyar zuciya. Tabbas ta cancanci ta yi kuka ba kaɗan ba, ko kaɗan ba zai hana ta ta yi shi ba wannan karan, saboda abubuwan sun yi mata yawa. A ƙarancin shekarunta bai kamata a ce ta fuskanci irin waɗannan damuwoyin ba. Dan Allah ya taimaka an samu jininta ya koma normal, da tuni da zuciyarta ta buga. Duk da dai bai sanar da ita gaskiya abin da ya faru tsakaninta da Baffa Ali ba, da ya nuna masa cewa shine mahaifin Nuruddin. Kawai da ya faɗa mata cewa an ce baya nan ya bar ƙasar. Tare suka shiga gidan da ita. Lokacin da suka iso, yaya Maryam na tsaye tsakar gidan tana jijjiga Little, wanda sai faman kuka yake yi tun ɗazun. Mika hannu ce ta karɓe shi, kanta na doki a ƙasa ba tare da ta bari sun haɗa ido da yaya Maryam ba, da ta zuba mata ido tana kallo. Ɗaki ta wuce, su kuma suka tsaya suna gaisawa da ita. Sannu Darta, har kun dawo? Eh, yaya Maryam. Suka gaisa, ya gida? Alhamdulillahi, ta ce. Murmushi ya haɗa da cewa afuwan, ga mu mun dawo, dama kwana biyu Fatima ta dame da zancen Rashida, shine nace bari mu zo duba ta, sai gashi mun ci karo da ita. Ganin babu alamun walwala ta tare da ita yasa nace bari mu je da ita wurin mu raka ta, da fatan za a yi mana afuwa bisa wannan kuskuren. Ya faɗa hakan ne saboda ya san ran yaya Maryam ya ɓaci idan ta san gaskiyar inda suka je. Ba komai datta, ai kaga Fatima gaisawa kawai muka yi ta bayan su, saboda su kaɗai ta damu da su, ni bata tsaya a gona ba. Shiru yayi na tsawon wasu 'yan sakanni kafin ya ce, am dama yaya Maryam cewa ne ya kamata a rinka kwantarwa da Rashida hankali saboda yanayin damuwoyin da suka taru mata a zuciya, dan kar ta kuma shiga wani halin. Na san kuna ƙoƙari sosai, tun da gashi na ga cikin kwanakin nan ta canja ba kamar yadda muka zo da ita ba, saboda yanayin nutsuwar da ta samu. Amma dan Allah a ƙara bata kulawa, sha'aninta akwai ban tausayi a ciki sosai. Ikon Allah, ai dama na san dole ƙarata ta kai wajen kadarta, tunda muna ganin mutuncinka, ya kamata a ce Rashida ta fahimci abin da muke guje mata faruwarsa, sai dai ta kasa gane hakan. Nan ta kwashe komai ta faɗa masa kan abin da ya faru, ba ƙari balle ragi. Sosai da Nura ya shiga rudani da auna maganganu guda biyu, da waɗanda Babba ya faɗa masa da kuma na yayin Maryam. Ya gano akwai wani abun a ƙasa wanda ba daidai ba, ko meye kuma Allah kaɗai shi ya sani. Hakuri ya bata tare da sake lallaɓa ta, ta ce insha Allah da sannu za ta fahimce ku. Sannan ya koma bakin motarsa yana jiran fitowar Fatima. Rashida kuwa sai da ta bawa Little nono ya sha ya koshi, Fatima na gefen ta, sannan ta daɗa bata haƙuri tare da rarrashin ta, sannan ta miƙa mata shi ta kwanta saman katuwar katifar da ke cikin ɗakin nata. A nan maganganun da suka faru tsakaninta da shi a daren ranar suka shiga da mata a ƙwaƙwalwa. Tabbas ita ta ƙarfafa masa yin wannan tafiyar, kuma ko kaɗan hakan da ya ba laifi ba ne. Amma me yasa ya aikata hakan ba tare da ya sanar da iyayenta ba? Me yasa bai yi tunanin abin da zai iya faruwa ba akan wannan kuskuren da ya yi?
Kamata ya a ce ya fahimci cewa komai na duniya kan iya sauyawa idan aka samu sauyin al'amura. Kamar yadda dai abu ya faru. Jije Fatima na faɗin, "Ma'am boy, za mu tafi. Yana waje yana jira na. Dan Allah ki mai da al'amuran ki ga Allah. Ki daina kukan nan, ba shi da amfani. Ga wannan waya ce uncle ɗinki ya siya miki, za mu rinka magana. Akwai lamba ta da tashi a ciki, kuma na saka miki ta yaya Maryam da ta anti Marawiya, sai ki riƙa kiran su. Kada ki yarda in kira in ji ta a kashe koyaushe, ina son ki kasance da ita, kin ji ko?" Daga mata kai te, sannan ta juya ta tafi tana ɗauke da little. A yau babu rakiya, maman boy? Ta juya tana kallon Rashida da ke ƙoƙarin tasowa a lokacin. Har bakin mota ta raka ta tare da yi wa ta Nura godiya sosai, sannan ta miƙa mata little suka wuce. Yar uwa, ki guji aikata laifi ko yaya yake, komai kankantarsa, domin baki san iya adadin mutanen da zaki iya cutarwa ba ta dalilinsa, wanda hakan kaɗai yana iya zamawa dalilin tsananta hukuncin ki a wajen Allah. Domin shi mai yafe haƙƙinsa ne, amma banda haƙƙin rayuka da kika cutar. Laifi ɗaya yaya wata aikata akan Rashida, amma mutane da yawa sun cutu a dalilinta, ciki kuwa har da ƙaramin yaro Yusuf da ke fuskantar damuwa da kuma barazana ta dalilin hakan. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya da masu zuciya irin ta yaya Hauwa. A nan zan dakata masu sauraro, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.